الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
الله. فالمغفرة تبرئة من العيوب.
Gafarar da Ubangiji ya ce ya yi ga shugaba, ma'anarta shi ne kuɓutar da shi ga barin dukkan aibobi baki ɗayansu.
وتمام النعمة إبلاغ الدرجة الكاملة.
Da Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alaika, ya nufi ya cika ni'imominsa a gare ka ya Rasulallahi. To abin da yake nufi ya isar da shi zuwa darajoji waɗanda suke cikakku.
والهداية وهي الدعوة إلى المشاهدة.
Da ya ce wa ya hadiyaka siraɗan mustaƙima, ma'anarta shine mushahada, shine ganin zatin Allah.
وقال جعفر بن محمد.
Sayyidina Ja'far Sadiku ya faɗa.
من تمام نعمته عليه.
Yana daga cikin ni'imar Ubangiji ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أن جعله حبيبه.
Allah ya sanya manzon Allah ya zama masoyinsa.
وأقسم بحياته.
Ya kuma rantse ma da rayuwarsa, ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka ya shugaba.
ونسق به شرائع غيره.
Ya goge shari'ar waninsa da shi tun da izo, to babu wani littafi da zai ƙara motsi. Isa ya ce da littafinsa zalikal kitabu la raiba fi. Wannan abin da ka zo da shi shine littafi. Yanzu ba magana wani littafi da za a kuma karantawa. Haka za a haƙura duk littattafai a ƙyale su.
وأرج به إلى المحل الأعلى.
Ubangiji ya hau da manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama zuwa muhalli mafi ɗaukaka,
وحفظه في المعراج حتى ما زاغ البصر وما طغى.
ya kiyaye shi a cikin mi'iraji, a cikin hawa tsanin, har ya zama ganinsa ina daidai wa daida. Da zarar ɗan adam ya tashi, idan aka dinga jansa, aka dinga jansa, iyakacinsa ‘yar tafiyar da za a yi a nan sama ‘yar kaɗan ce, to muzajin rayuwarsa lalacewa zai. Yanzu idan aka ɗauke ka, in ba a misali a jirgin sama ba ne, a ce a cikin wani abin ne a kai ka can, ko kuma a cikin wata raga, ko a cikin irin abin da kumbo ɗin nan da yake yi, ka hau ka tafi ka tafi a je kafa 36,000, to kwata-kwata mutum ba zai rayu ba. Ai kaga ko su masu zuwa can ɗin, ai da wata iska suke tafiya a bayansu su fafa a hancinsu. Waccan iskar can gurin ba a yi ta don ka iya shakarta ba, sai dai mutuwa kurin mutum in ya je nan. To ya kuma a je sama ta ɗaya, ya kuma a wuce ta ɗaya a je har sama ta bakwai, har a je Sidratul Muntaha, har a je mustawa, har a je wadin rafarafi, har i sauka daga wadin rafarafi i shiga cikin inda banda Allah ba wanda ya san ina ne wannan. Kuma da ita fa nan gun duk takun da yake banda kamala ba abin da yake karawa, banda ganewa. Mala'ika Jibril ya ce nan ne inda aka shata min layi in tsaya. Yace to sai yaya? Yake sai kai ne da tafiya. Ya tsallaka ita tafiyarsa, ya kece hijabai gaba ɗaya, ya je ya sadu da halara, ya zauna akan gadon mulki. Allah ya bashi, ya bashi, ya bashi komai da komai. Sarabika lailan summa adnaka jaziba wa fusta bi sirrin fata hadira saliki. Wannan Shehu Ibrahim ne faɗa haka, yake ranar Isra'i ka samu wani sirri da duk wanda ya taɓa mu'amala da bauta Allah bai san wannan sirrin ba. Duk wanda ita ka kujerar sanin Allah, wannan abin da ka samu, to ba Zuciyarsa ba ta taɓa ma hango wannan abun ba, ba ta san ma wannan labarin ba, tunani ma bai taɓa tuno wannan abun ba. Yana dawowa kuma shikenan sai ya ci gaba da harkokinsa, babu wani abu da ya same shi. To wannan yara ce zuwa soyayya ta Allah, soyayyar Allah ce. Yanzu masu zuwa duniyar wata, idan suka dawo, in za su fito ma daga cikin injin da suka dawo, a faɗe suke fitowa, sai dai su kwanta su murgino su fito a haka. Amma in ba haka ba tafiya ba za ta yi ba, saboda sun je wani gu da gaba ɗin mizajinsu ya canja. To shi kuma fa sallallahu alaihi wasallama ya je saman sama, ya je ya ga dukkanin mamlakar Ubangiji mana. Amma da idawo sai magana ma tare wasu da Nana Aisha ake yi, ba wani abu da wani zai, saboda ƙarfi ce ma zagal basaruwa ma ɗaga, kana nan yadda kake lami lafiya, sai ƙarfin kamala ma da ya sake ƙaruwa. To wannan shi kaɗai yake da wannan. To shi wannan shehi ya ce ma'anarsa kawai soyayya ce ta Allah, kawai Allah ya shirya shi a haka.
وبعثه إلى الأحمر والأسود.
Ya ce na aiko ka zuwa babbaƙu da babbaƙu da jajaye, jajaye da baƙaƙe, na aiko ka zuwa gare su. Shi kaɗai yake da wannan. Kowane annabi iya mutanensa za a ike shi. Shi ko sai aka ce ga baki ɗayan awalimul uluwiyyatu wasu fuliya kai annabinsu ne, kuma an dora maka nauyin ka kira su ka dora su kan tafarkin Allah.
وأحل له ولأمته الغنائم.
Kuma Allah ya halatta ga manzan Allah, ya halatta ga al'ummarsa algana'ima, ganimomi.
وجعله شفيعا مشفعا.
Ya sanya manzan Allah shafi'u ne, mai ceto ne, mushaffa'an, wanda kuma ake bawa ceta.
وسيد ولد آدم.
Aka sa ya zama shugaban 'yan adam baki ɗayansu.
وقرن ذكره بذكره.
Ya haɗa ambatan annabi da sunansa, ya ce in an ambaci annabi to an ambace shi ne, babu kuma kama ba kamar an ambace shi ba ne. In an ambaci annabi Allah aka ambata, kuma bawansa ne, shi ba Allah ba ne, bawansa ne. Amma Allah ya ce da an man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah, da sai i ce faka annama ata Allah, kamar ya ba Allah ne.
الله.
Ce a'a, ba haka za a ce ba. Man yuɗi'ir rasula faqad ata Allah, abu Allah. To wannan da'irar, wannan ɓangaren, dukkanin ma'abota haƙo sun kifar da kansu, sun durƙusa a gurin nan, sun ce ba mu da cewa, kawai mun yadda. Kuma haka magana take, tunda asdaqul qa'ili ne ya faɗa, wanda ifi kowa gaskiya ne ya faɗa. Ya ce haka ne, idan ana faɗarka to ni aka faɗa, ja'altuka zikiran min zikiri, da an ambaci sunanka to an ambace ni, tare da cewa kai ba Allah ba ne, bawan Allah ne kai, sallallahu alaihi wasallam.
ورداه برداه.
Idan ka yadda to na yadda, idan baka yadda ba to ni ma ban yadda ba. In dai ka ce ka yadda to na yadda. Ba an faɗa ba a cikin hasa'isu nasa, kukan kera ba haramun ba ne? Kukan kera haramun ne. Ummu Sulaiman ta ce ba dan ka hana ba a shari'a ka da na yi a wani gida. Yace ne miki izini yanzu, ki je ki kukan kerar. To ko dawafi kake kana labbaika lauma labbaika, kukan kerar nan nata yafi wannan dawafin da kake, saboda izini. Yace ne miki izini, ba komai, ki yi kukan kerar ki ta cewa wayo na mutu na lalace idan an yi mutuwar, ba komai. Ce ne miki izini, sallallahu alaihi wasallam. A halara ta ce duk abin da yake cikin haramin ka tsinka ka yi kuskure, Allah ya kama ka.
Ina lissafa musu komai da komai, kar a yi, kar a yi, kar a yi, kar a tsinki ganye, kar a tsinki kaza. Sai to akwai izhiru, in ji wani sahabi, muna rufi da shi, muna dafa abinci, muna makamashi da shi, muna da amfanin naka da shi iri-iri, shi ma ban da shi ya Rasulallah. Sai ce na cire shi. Sai falara ta ce nan ma an cire shi daga fadar. Shikenan, tun da ka yarda shikenan mun yarda. Sallallahu alaihi wasallam. A sara badarin Allah ya ce a ƙa'ida idan annabi ya kama fursunonin yaƙi, igididdiba su, yanka su, i kashe su, kafirai ne, makiya Allah ne. Shine abin da yake ƙa'idar rubutu. Sai da na Umar da aka zo sai aka yi sa'a ya canki wannan ɗin. Me kake gani za a yi da asara badarin? Sai na Abubakar ya ce a nemi fansa a kansu, wanda ma ya iya karatu kurin in karatun ya iya ya koya wa 'ya'yan sahabbai ya tashi tafiyarsu. Sai na Umar ya ce a yayyanka su za a yi, da a kashe su, saboda waɗanda suka zama sanadiyar fitowarka daga Maka ba irin sharrin da ba su yi ma ba, kuma yanzu a zo a ce waya ƙyale su, wallahi sai an kashe su. A kaga amso abin nan, wato fatawoyi guda biyu, shawarwari guda biyu. Shugaba ya ce to ba ita zan ɗauka ba, ba taka zan ɗauka ba kai Umaru, ta Abubakar zan ɗauka, ba wanda za mu kashe, ba wanda za mu kashe. Sai ga halara ta aiko cewa a nan fada ƙa'idar da take shine da annabi idan ya kama fursunonin yaƙi ya kakkashe su, amma tun da kace yanzu kai ba za ka yi haka ba, to mu ma yanzu naka muke so, naka muke so. Shine dalilin da yasa Allah ke ba bai kamata ga annabi an ya kuna lahu asara hatta yuskina fil ardi. Duk wani annabi mun kafa masa wannan dokar, amma tun da baka yi aiki da ita ba, mu ma mun sake ta. Shikenan. Wannan wata irin soyayya ce ne wannan? Akwai wani mahaluki da ya taba samun irin wannan soyayyar agun wani mahaluki dan uwansa? Babu. To shi ba agun wani mahaluki ba, makagen kaunin ne ya ce haka nake so in ta shirya maka. Sai martabobi da makamai ne kawai suke karuwa. Yanzu da wani annabin ne yi haka, to fa in aka wurga shi a wata da'irar ya dinga majajjawa, ya dinga shan wuya, malam ai ba magana. Tunda dai kaga Annabi Musa cewa da aka ce akwai mai ilimin ka, ya ce babu, babu, ji Allah. To aiki ya same ka, aiki a ɗaujaka a tafi. Akwai abdun min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu, wallahi sai ka ji ya koya ma karatu. Je ka can gurinsa. Ya gaya wa Annabi Musa haka. Annabi Musa fa ya ɗauka ya fita aiki malam. Ƙasaitaccen annabi yana cewa laƙallaƙi na min safari na haza, ce ba ƙaramar wuya nake sha a tafiyar nan ba, na wahala a tafiyar nan. Ba za ka ce kai ne ba mai ilimin ka ba. Kamilu za ta ce to ni bari a zo kai na ajiyar da zan faɗa. Ya ce inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. To ni ma makarantar za a ce in tafi? Ba inda za shi. Allah ya ce wa in tudi'uhu, ku koma dai gurinsa, shine dai babban malamin damu. Yace bari man ƙara muku bayani, ar-rahmanu fas'al bihi khabira. In kana so ka gane ko ni waye, je ka gun wannan malamin. Ƙara turo gurinsa, ke kowa ya tafi gurinsa ya je karatu. Ai sha'ani sai shugaba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To.
وجعله أحد ركني التوحيد.
Allah ya ce kalmar tauhidi ma bango biyu zan sa mata. Bango na farko sirrin wahadaniya ta, Bango na biyu kai ne ya Rasulallah. A ce ashhadu an la ilaha illallah. To ko shekara miliyan zai ana faɗa ban yadda ba, sai na ji an ce wa ashhadu anna muhammadan, to ai kenan an ɗayanta ni. Amma ai ta cewa ni ne abun bauta, ba abun bauta da gaskiya sai ni, ban ji an faɗe ka ba. Yace to wallahi ba a ɗayanta ni ba, sai an haɗa an faɗe ka, to sai in ji wahadaniya ta tabbata. Wannan ba ƙaramin sirri ba ne malam, boyayyen sirri ne a ajiye, amma mutane ba su san shi ba, ba su san sirrin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Akwai gagarumin magana a gurin. Shi yasa kalmar zikiri babu abin da ya fi ta. A haɗa zikiri la ilaha illallah muhammadun rasulullah, to babban magana ce wannan. Zikiri babban magana ce. Allah ya sami zikiri da yawa.
ثم قال.
Sannan sai ya ce,
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله.
Kaga wa'annan da suke mubaya'a da kai ya Rasulallahi, inna ma yubayi'una Allah, suna mubaya'a ne da Allah kawai. Haka Allah ya ce, inna ma yubayi'una Allah, suna yin mubaya'a ne da Allah kawai. Sai ka sa kawai ɗin nan, in baka sa ta ba to baka san ma'anar inna ma ba. Inna ma a nan rigima take. Da ya ce ka anna ma yubayi'una Allah, to za a ji sauƙin magana, zuciya ba za ta yi majajjawa ba, ƙwayar hankali ba zai girgiza ba. Amma sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'unaka, hakika na rantse maka ya Rasulullah, masu yi maka mubaya'an nan, sai ya ce inna ma yubayi'una Allah, suna mubayi'a ne da Allah, ba wata magana, iyakan magana kenan. Shi ko ba Allah ba ne, bawan Allah ne fa. To tawina ce wannan haisiyar, to billahi allazi wannan haisiyar ba wanda ya santa, har mala'iku ba su santa ba, dukkan masu makama da sanin sirrin zati ba su san wannan makaman ba, sai dai kawai su sunkuya kur su ce kana nufin za ka zartar da wannan hukunci, to mun sallama maka, mun yadda. Ka ce waɗanda suka gaisa da shugaba sun gaisa da Allah ne, to mun yadda. Shike sa akwai babban magana kenan. Idan an tashi alkiyama, in Allah yana so a ce kai dan aljanna ne, to za ka ga annabi ya kazatan a can. Idan aka tashi alkiyama baka gan shi ba, to aiki ya lalace, aiki ya lalace. A ba wata magana wallahi. Dan cewa i walakin lakar rahmanu kad wakala al'amra, duk lamari na a yadda a shiga aljannan yana hannun Allah ne sallama. Na ƙara masa tsira da aminci.
يعني بيعة الرضوان.
Yana nufin bai'atul Ridwan.
أي إنما يبايعون الله ببيعتهم إياك.
Ai kawai suna gaisawa ne, suna cappa ne da Ubangiji saboda caffan nan da suke maka ya Rasulallah.
يد الله فوق أيديهم.
Wannan hannun ma kawai Ubangiji ya ce yadullahi, hannun Allah ne ma akan hannunsu.
يريد عند البيعة.
Yana nufin a yayin wannan bai'a.
قيل قوة الله.
Wasu ka ce ƙarfin Ubangiji ne.
وقيل ثوابه.
Wasu ka ce ladan Ubangiji ne.
وقيل منته.
Wasu ka ce baiwar Allah ce.
وقيل عقده.
Wasu ka ce a'a, ƙulla cappa kurin ake nufi.
وهذه استعارات وتجنيس في الكلام.
Wannan isti'arori ne da tajanisi a cikin magana.
وتأكيد لعقد بيعتهم إياه.
Da kuma ƙarfafawa ga ƙulla wannan bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وإذا شأن المبايع صلى الله عليه وسلم.
Da girman sha'anin wanda ake wa bai'ar.
To shine jauharin ma magana. Girman wanda ake wa mubaya'a shine magana kurum. Allah yake so i bayyana a gurin.
وقد يكون من هذا قوله تعالى.
Yana kasancewa daga wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Ba ku ne
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي.
Eh, ba ku kuka kashe su ba, haƙiƙa Allah ne ya kashe su, a waccan magana da aka dinga magana ɗin nan kwanaki. Falam taqatuluhu, ku sahabbai ba ku ko kashe kafiran nan ba a dagar Badar, walakin Allah qatalahu. Allah ya ce ku ƙwace ku kuka iya kashe kafiran nan, ni ne na kashe su. Shikenan, ya haɗa su kafɗinsu da ƙarfin jalalarsu da ƙarfin yadda da yake yayi da su da duk maratubinsu gaba ɗaya. Yace in kuka shigo nan layin to tsantsamewa za ku yi, ba za a gan ku ba. Aiki nawa ne ba naku ba ne. Da aka zo yaƙin nan duk kafirin da kuka ga ya mutu ba ku kuka kashe shi ba, Allah ya ce ni ne na kashe su. Shike na an gama magana. Sai ya ce da annabi wa mara maita, amma kai ba za a daga wa mara maita kurin a ce ni ne jifa, a sai kai akwai ka, sai an tabbatar da kai, sai an kuma cewa izra maita, izra maita, san da kai jifan. Wannan izra maita ɗin dogon zance ne mala, dogon magana ce. Sai ce walakin nan laha rama, Allah ne i jifa, amma dai akwai izra maita a jiki. To su sahabbai su ba a sa wannan ba. In aka zo nan gurin wannan halara ta aiki, halara aikin nan, Allah ya ce ba wani mai motsi, ni ne da komai da komai a nan gurin. Amma a tare da haka Allah ya ce kai ko sai in an ce ba kai kai jifan ba, Allah ya ce sai an haɗa an ce sanda kai jifan kuma. A yi isbati, a yi nafayi a haɗe, kamar yadda yake a cikin kalmar la ilaha illallah. Ka gan isbati ne da nafayi, to haka ne. To sai wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isa fa za ka ga kullum nake tuna wa mutane, su fa waɗanda suka ke ganin su sun yi fana'i da annabi, Allah ne isan kowa abin da ya bashi, Allah ne isan ne ibubbuɗe musu. To shikenan za ka ji sai wasu na cewa ja'altuka ya khairal anamu safira wa kullu zamanin qad araka mujira bika faika ribhul khalqi durran wa khusruhu wa ghayruka lam yalfu ladayhi nakira wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu araka aminan lil ilahi wazira. To su zaukan suka samu wannan karatun ne. Yasa mutane da sun daga ido sai wannan ko ba su da hankali ne waɗannan. To abinda isa suna sun sha wani abu ne da kai baka ma so in baka san ma me suka sha ba, sunan abun ma baka san shi ba. Yawma hama ta haddathana li sukurin fa inda na ulumun ta'ala ta an tuka yadda fidirs. Duk fasahan mu da zalakan mu idan muka shigo irin wannan maganganun na shugaba, ya ce ilimai ne ga sunan da alƙalami baya iya rubuta su, takarda ba ta ɗaukar su, sai dai zauki kur. Sai ta shi Yusuf na Buhari ya ce bisuwa zauki malahu ifsha'u, ya ce in ba da zauki ba ina za ba zai bayyanu ba, zai bayyana ba. Sai dai in ka ɗanɗani zaukin wani ma ya zo ya ta'allaka da kai ya sallama ma, shi ma ya ɗauki sirrin ya tafi da shi. To haka yake shugaba, akwai matakai ne da yawa da yawa da yawa, mamlaka ta yi girma wallahi. Sai dai babban abin da za ka roƙi Allah ya baka sallamawa ga dukkan ma'abota ƙaunar annabi, ya baka sallamawa da yadda da sanin mashahidu na manzan Allah. Dukkanin da'iman idan ka zo cikin wani abu baka hango wannan buwayar da ice walillahi izzatu wali rasulihi ba, ka kasa ganowa, kake ganin kamar mutum ne kamar kowa, to ja bakin ka kai shiru, ka samu ma'abota sanin abin su gaya maka nan gurin kaza ake nufi.
Waɗansu suna ɗaukan waɗansu zantukan da Allah ya gaya masa kaman ko wani saɓani ne na abin da yake shiyanci matsayinsa. Wallahi ba haka ba ne. Ganewa ne kurun ba kai ba, amma da ka gane da ka sallama masa. To haka yake. To.
وإن كان الأول في باب المجاز.
Ko da yake na farko a babin majazi ne.
وهذا في باب الحقيقة.
To wannan a babin haƙiƙa ne.
لأن القاتل والرامي بالحقيقة هو الله.
Domin ai mai kashewar da mai jifan a haƙiƙa ai Allah ne.
وهو خالق فيه ورميه وقدرته عليه.
Shi ne mahaliccin aikin da kuma jifan ma ga baki ɗaya da ƙudurarsa akan wannan.
ومشيئته.
Da kuma ganin damarsa.
ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصلت.
Da kuma cewa yadda abin ya faru, in ji alƙali yana so ya kakkamo waɗansu hanyoyi waɗanda za a iya kamawa. Ita domin shi wannan jifa da shugaba yi, ai baya daga cikin ƙudurar ɗan adam ka ɗebi ƙasa cikin hannunka haka ka watsa wa mutum da ya kai mutum 12,000, ka watsa musu kowane ɗaya iji, ai abin ya fi ƙarfin tsakuwa malam. Ai ba magana tsakuwa ake yi ba. Ai san da i watsa ƙasar nan, in dai mutum yana cikin taron nan, to har abada ba zai ƙara wani amfani ba. Ba wai maganar wai kaje yaji a idanka kana ta yawo kana gogewa kike nan ka gudu. Abin ya wuce haka. Ai a ran nan i kashe su baki ɗansu, duk wanda ina gurin aka watsa ƙasar nan to ya lalace gaba ɗaya, dukkan wata hallaka ta same su. Waɗansu daga wannan ƙasar gaba ɗayan zatiyarsu garkuwar jikinsu ta karye gaba ɗaya. Wasu daga wannan ƙasar Allah yi bulokin ɗin ruhinsu gaba ɗaya, ba za su ƙara karɓar gaskiya a duniya ba. Wasu daga wannan shi ke nan sai dai su dinga shaƙar halaka har su mutu. Duk haka yi musu. Sai Allah ya ce to abin da ya faru kaga a lokacin nan sanda ya ɗebi ƙasar, ai kaga sai da yi wannan aiki, sahabbai duk sun gudu, kowa ya tafi, saura mutum takwas. Mutum takwas ɗin nan sun dawo bayansa. Abu Sufyan ibn al-Haris shine a riƙe da linzami, ina riƙe da linzamin alfadari, alfadari ina dannawa. Shugaba sai ya hanga ya ga akwai ragowar mutum ɗaya a gaba, ga kuma alfadari, duk waɗannan shamakai ne guda biyu ba sa daga cikin da'irarsa. Saboda haka sai i maza i sauka daga kan alfadari, kaga an cire hijabi ɗaya, sai i tafi gaban Abu Sufyan bin al-Haris ya wuce shi. Sai ya zama yanzu daga sayyidul wujudi sai wacce rundunar ta kafurai gaba ɗaya, babu wani matallafi ko daidai da reɗin farce kwa ɗaya tare da shi. To sai ya dinga faɗa ina cewa a nan nabiyu la kazib, a nan nabiyu. Za ka ga akwai alu da lanjaye a jikin annabiyu ɗin da yake faɗa. Ya ɗauko da'iratun nubuwa kaf ya kifa a kansa a lokacin. Da za ka leƙa da'iratun nubuwa a lokacin mutum 100,000 da 20,000 da 4,000 nan, to duk in ka gansu za ka ga manzon Allah ne, ba su fa kowane ɗaya. Yasa yake cewa a nan nabiyu la kazib, ya ce annabi na Abdul Muttalib. To da ya ɗebi ƙasar kuma kaga an samu sirrin Muhammadu Rasulullah, sai kuma ya kama cewa shahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyul qayyum. Yau duk wata fuska ta sunkuya a gaban alhayyul qayyum. Wanda zan ce yake yi malam isa da iwatsa ƙasan nan shikenan, ce kowa ya kwanta a gabana yanzu shikenan, ba wani abu. In ma bai watsa ƙasar ba an mutu an ƙare dai gaba ɗaya. To can da aka rushe su gaba ɗaya, aka dawo kuma aka ci yaƙi gaba ɗaya, dukiyar ku ne da ta zo Da ba a samu dukiya mai yawan wannan ba. To yanzu ya za a yi da dukiya? Zare ƙwaya ɗaya a ciki ba wanda yake da haƙƙi a ciki. Dukiyar Hunaini gaba ɗayanta ta manzan Allah ce, saboda shi ne mayaƙi sanda kowa bayyana. Saboda haka aka zo da dukiyar, da aka zo da ita sai ya dinga ɗiba duk irabar da ita gaba ɗaya. Mutanen Madina ba su samu ko kwandala ba. Itara su yake, to tun da an rabar da wancan, to ko kuma na ɗauki kaina na ba ku. Kenan rabo ya yiwu ko? To shi kenan. To yanzu wannan asararan da suke cikin wannan, shi yasa ita kanta rayuwar ma ba a santa ba. Hatta tarihin duk da ake rubutawa sai an yi taka tsantsan wajen me ake nufi da wai tarihin ne ma, dan dai ka tafi a kan layin sanin wai shin shugaban nan waye shi, inda kuma ba zai gano ba. Da kaje matafi sa Abu Madinal Gaus, kaji abin da ya faɗa, yace na yi ƙoƙarin wai shin shi shugaba Muhammadu waye shi? Ya kamata in yi hidima da yawa dan in gane alhaƙiƙatul muhammadiyya ne ita. Yace da na fara sai na ga tsakanina da shi shamakai ne sun fi guda 1000, kuma kowane ɗaya idan na kusance shi ba sai na taɓa shi ba, zan babbake har a haƙiƙa an bincika ba za a ganni ba. Sai na dawo da baya, sai na ci gaba da masa jinjina, ina gaishe ka, sai baituka kuma ai sai masa yabo kurum. Shikenan. Ma magana hakikanin sa ba zai yiwu ba, sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi shi kuma Allah bai yarda a jingine ita wancan mukaman masu ƙarfin ba, a ce ku ta mu'amala da shi a matsayinsa na ɗan adam. Sauran anbiya haka Allah ya ce, amma shi ya ce ni ban yarda da haka ba. Sai kuna tafiya kuna kallo can kuna kallo nan kuma, a haka za ku tafi. Idan ka jirkito nan ka halaka, in ka jirkita can ba za ka gane komai ba, ba wata magana. Sai dai ka tafi ce ka shaftu bihu bihil hijaba, da kai na yayi hijabi, wa inna ni marajtu bihil bahrain. Kogi biyu na sa kafa ta ɗaya tana nan ɗaya a cikin wannan kogin, bahar ilmin shari'atu wa bahar ilmin haqiqati. To da shi zaka hada sai ka dinga tafiya kana kallo fitila ta shugaba tana tafiya zuwa gare ka. Allah ya kara mana tsira da aminci. To nan duk waɗansu zantuka ne alƙali cikin sa a nan gurin dan dai a tace masa salati da yawa. Allah ya kara masa tsira da aminci. To mu je.
حتى لم يبق منهم من لم تملا عينيه.
Har sai da izama dukkaninsu babu wanda ƙasan nan bata cika idaniyarsa ba.
وكذلك قتل الملائكة لهم حقيقة.
Haka nan kisan mala'iku gare su haƙiƙa ne.
وقد قيل في هذه الآية الأخرى.
Haƙiƙa an faɗa a cikin wannan wata aya ta daban.
إنها على المجاز العربي.
Cewa majazi ne kawai na larabci.
ومقابلة اللفظ ومناسبته.
Da kuma muƙabalar lafazi da kuma dacewa da shi.
أي ما قتلتموهم وما رميتهم أنت إذ رميت وجوههم بالحصباء والتراب.
Ai ba Ce ai ba ku kashe su ba ku sahabban nan shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba kai ka jefe su ba yayin da ka jefe su da wa'annan tsakon kwani.
ولكن الله رمى قلوبهم بالجزع.
Sai dai Allah ne ya jefi zuciyar nan tasu da firgici. Duk tawili ne na kowa yana so ya kama makamar da zai kama.
أي أن منفعة الرمي كانت من فعل الله.
Ai amfanin jifan nan daga aikin Allah ne.
وهو القاتل والرامي بالمعنى وأنت بالاسم.
Shine alqatil warrami, shine mai kisa, shine mai jifan da ma'ana, wa anta bil ismi. To daidai kowa yana dan ƙoƙarin kakkama me ya kamata a faɗa ne haka ne. To
الفصل العاشر.
Fasali na 10.
فيما أظهره الله تعالى في كتابه العزيز.
Cikin abin da Ubangiji ya bayyana shi a cikin littafinsa mabuwayi.
من كرامته عليه.
Na daga karamar Allah akan annabi.
ومكانته عنده.
Da kuma matsayin annabi a gurin Allah.
وما خصه به من ذلك.
Da abin da Allah ya keɓanci manzon Allah da shi daga wancananka.
سوى من انتظم فيما ذكرناه قبل.
Wani abin da ya tsaro a baya, abin da duk muka faɗa, to duk ba shi ba, wani sabon abin za mu faɗa kuma.
من ذلك.
Yana daga wancananka.
ما قصه تعالى من قصة الإسراء.
A cikin yana daga wancananka abin da Allah ya kissanta shi a cikin suratul Isra'i.
في سورة سبحان والنجم.
A cikin suratu Subhana, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Nan gurin to kare gudun doki kenan, duk su kuwa mai su kuwa sai haƙura. Ita aya ɗaya ce tak magana Isra'il, sai aka ci gaba da wasu zantuka kuma daban. To alƙali ya ce suratu Subhana wan najmu da kuma suratul najmi, wan najmu idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa. Alƙali ya ce to wayannan surorin guda biyu akwai zantuka a ciki.
ومن توت عليه القصة.
Da abin da ikisan nan ta nan naɗu a kansa.
من عظيم منزلته.
Na daga maɗaukakiyar darajar manzon Allah.
وقربه.
Da kusancin shugaba.
ومشاهدته.
Da mushahadar shugaba.
ما شاهد من العجائب.
Na abin da i gani na daga mamakai a ja'ibu kenan.
ومن ذلك.
Yana daga wancananka.
اسمته من الناس بقوله تعالى.
Yana daga karamarsa kariyar Allah ga annabi daga mutane.
والله يعصمك من الناس.
Allah shi ne yake kiyaye ka daga mutane. Sun ɗauki barandamai da takubba da addina da an kewaye shi, ya fita ina tafiya saboda kafirai kar su kawo hari, su dinga jefo jifa. To sai da yi tafiya, Rabbul Izzati ya aiko mala'ika Jibrilu sai ka gaya musu sahabban nan na gode musu, amma kowa ya tafi inda za shi, na sallame su. Yanzu wannan da'irar da suke da makamai da barandami da komai, Allah ce kishi nake yi. Shugaban da na ce in za a shiga addini sai an ce la ilaha illallahu, a ce Muhammadun Rasulullah, amma kuma a ce wai wasu ne za su ɗau barandami da takuba suna kare shi. Allah ya ce a ce kowa ya tafi inda za shi, ku yi tafiyar ku. To mu tafi. Sa'ad dan Abi Waqas ya ce billahi allazi ba zan tafi ba, zama na zan yi, ni na san bala'in kafurai, ya zan yi in tafi in bar shi a wannan halin, na san me zai faru. Kamilu Zati ya fito daga inda ya je din, ya ce Sa'adu tafi inda za ka, ba komai. Ya fito a gabansu yana tafiya. Sai me Allah ya ce wannan makaman da kuka ɗauka ni zan ɗauke su biyo bayan su. Sai ba zan ba ku ku za ku dinga aikin nan ba, ni ne zan wannan aikin. Daga nan wani makaluki bai ƙara tarkai inda wannan magana take ba. Sai ku yi tafiyar ku ba komai, amma ta kama za mu tafiyar da ku, ku ku shige gaba, ni na biyo ku a baya. Sai khallu zahari lil mala'ikati, ku ƙyale bayana, ku daina bin bayana. Abu Jahil ba suna tafiya da ɗan yar uwarsa Miswar ɗan Maharamatu, ya san da ita ayar ta sauka, da iya hango shugaba da suka yanki wani gefe suka dinga gudu, suka dinga gudu. Shi gudu me muke ne? Sai kai baka san akwai abin da yake gabansa da bayansa ina bin sa ba, ai ba magana a tare shi yanzu. Yace ai akwai wasu abubuwa a tare da shi, idan mutum ya wasa hallakar da shi za su. Da haka in ka gan shi kai ma ka dinga guduwa, in ji Abu Jahil. Duk suna jin wannan ai ƙarfin dirin wannan ayoyin. Yi mana Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas, to shikenan ba wata magana. To wannan tana daga cikin karamar annabi. Eh, Tana daga cikin karamarsa. Sai ya ce kaga to ka dinga ɗaukan dafa'i kai kana yi, don ba a gaya ma haka ba. Ba a aiko daga fada sama an ce ai an maka wallahu ya asu muka minan nasu ba, ba gaya ma ba. Wadda ka duk abin da ka san kariya ne ka yi na addu'a kai ta yi, shi ko ba wata magana mala sallallahu alaihi wasallam. Alƙali ya ce wannan karama ce dole mu sa ta a ciki.
وقوله تعالى
Da kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وإذ يمكر بك الذين كفروا.
Da wannan ayar da Allah ya ce ka tuna yayin da kafiran nan suka haɗu suna shirya makirci ranar da shedan ya zo za a yi mutum da shi. Ya ce ni shehu min najar, wani tsoho ne daga Najadu na zo, za mu yi wannan, za a tattauna wannan, wacce ita ce rana ta ƙarshe kuma a ranar hijira kenan. Za Allah ya ce an yi mitin, to ai me abin da ya kamata kawai kama shi mu kulle shi, idan muka kulle shi a ɗaki sai a yi ƙofa kullum a wurga masa gurasa guda ɗaya har lokacin wafatinsa ya zo. Sai shaidan ya ce kai da ka faɗi wannan kai Umayyatu bin Khalaf, to mahaukaci ne kai, ya za ku dinga jefa ma gurasa? Akwai wani abu a ruhinsa in yana so duk da wannan abin zai huda bangon ije ita yin tarbiyya almajiran nasa a haka, sai dai ku ga garin gaba ɗaya sun koma almajiransa gaba ɗaya. Ce wannan shawara muguwar shawara ce, ba ta yi ba. To shine wani daga ciki sai ya ce to mu ɗauke shi mu je a tafi can wata ƙasar a je a wurgar da shi a can. Ita ya gwanda ta farkon ma da ka faɗa, gwara ta farkon kuna tafiya kuka bashi wata ɗaya zai taho da rundunar da ba za ku iya da ita ba. Shi duk inda ike ai taruwa ake a gunsa. Kan ji shaidan fa yake musu bayanin sirrin halara muhammadiyya. To shi ne Abu Jahil ya ce ai kawai kowace daula kowace ƙabila a ɗauko 'yan daba a cikinsu, ƙwaya biyu ko ƙwaya ɗaiɗai a haɗu duk ƙabilun Larabawa a ba su muguwar takobi, idan ya fito da daddare sai su halaka shi gaba ɗaya sai su gudu. To jininsa za a rasa suwaye suka yi wannan aiki. To Banu Zuhura da Banu Hashim ba za su iya tunkarar ƙabilun Larabawa ba, an fi ƙarfinsu sai su haƙura. Shi ɗan ya dinga cewa za ka ra'ayin sa'ib, wannan ra'ayi ya yi kyau, wannan magana ta yi daidai, a tafi a je a kirawo 'yan daba. Shi ne aka je aka tattaro su, aka tattaro su, aka zo. Amma fa Allah ya gaya wa shugaba ya ce duk ga mitin ɗin da aka yi. Saboda haka shugaba yana da daddare a ranar sai Allah ya masa wahayi, yau ka fita daga Maka ka koma Madina. Saboda haka ga takobi ga jini sun zo da su, duhun dare sun zo sun yi layi a ƙofar gidan shugaba, suna jira asuba ta yi su buɗe gidan su afka ciki su abin da za su yi. Kawai saboda haka da ishirya daidai fitowa alfijir ya buɗe ƙofa, yana fitowa ina karanta waje alnamin bai na aidihim sadda, ya fito tsaya a gabansu. Ya dama ku ne? Shi kenan ya dafa kan wannan ya rubuɗe kansa, ya buɗe idansa, ga takobi a hannu. Ran an halicci wani abu shi ba bacci ba shi ba ido biyu ba, saboda ƙarfin karama shugaba. Wannan abin da kafiran nan suka yi ba bacci suke ba wallahi, wato kurin wani abu ne aka mai da su haka, tun daga takuban a hannunsu ba su faɗi ba. Ya biya ɗaɗɗebo ƙasa duk ya zuzzuba musu a kansu, ya zuzzuba musu a aljihunsu, yana karanta wannan aya. Kuma da bayan da ya fito ɗin ya gama duk wannan abun, Sai da wujudi saboda ilimin Allah da yake jikinsa, da ifita daga nan sai kuma ya ɗauki wani irin sauri mai ƙarfin gaske. An ce ƙafarsa sai da ta nemi ta taɓa wani dutse ma a gurin nan. Bayan da ya gama wannan, ya tafi gidan sayyidina Abubakar. Ya san cewa ba wata magana inda isa gaba ɗin nan sai ya tafi. To yi ne aka zo wani sahabi ya ce ƙasan nan duk da izuba musu gabaki ɗayansu ya kashe su. Ya ce ranar Badar sai da na ga ba wanda banga an yanka wuyansa a filin Badar ba. Saboda lokacin kuma an yi shiri an fita kuma an fita daga Maka. Ya wanzar da wannan sirrin ila yawmina haza. Kana Madina sai ka manta da adadin ranaku kuma manta kake da su. Amma ka zo Maka, billahi da kayi umaran nan, to buƙatar ka kaji ka taho gida. Sai ka fita kai ma tun da i fita daga Maka, to kowa fita yake so yi. Saboda shine matattarar sirri gaba ɗaya. Allah ƙara masa tsira da abu. A ba da fatiha hadiya gare shi.